محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, yau abin da hutubar mu take bayani a kai shine game da wajabcin neman lahiya. A duk lokacin da mutum ya samu kanshi a halin rashin lahiya, wajibi ne ya zamanto ya bi hanya wadda shari'a ta tsara mai wajen ya nemi lahiya. Samun cututtuka ko kuma nau'uka na cututtuka daban-daban, wannan jaraba ce da Allah yake jarabtar bayan shi da ita. Allah yakan jarrabi mutane da rashin lafiya da kuma matsaloli na rayuwa da al'amura daban-daban don ya karkare ma mutane musulmai zunubansu, sannan don ya sa su tuba, su gyara ababen da suke aikatawa na sabo ko kuma kuskure. Ko kuma Allah ya jarrabi mutum da cuta da rashin lafiya don idan kai haƙuri ya baka gidan aljanna, ko kuma ya ɗaukaka matsayinka a cikin gidan aljanna. Allah ya ga a cikin Qur'ani yake cewa a Suratul Baqara: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat." Sai ya ce: "Wa bashshir as-sabirin." Allah ya ce lalle sai mun jarrabe ku wallahi da wani abu na jin tsoro ko kuma yunwa ko kuma tawaya ta ainihin dukiya da kuma ragowa ta ainihin rayuka da kuma samun matsaloli a babin cimaka da kayan shuka. Allah ya ce amma ku yi albishiri ga waɗanda suke masu haƙuri, wanda idan wata musiba ta same su za su tuba, waɗanda idan musiba ta same su za su yi haƙuri, kuma za su ce lalle mu na Allah ne, kuma ga Allah kaɗai muke koma. Da aka samun jarraba a ɓangaren arziki ko a ɓangaren abinci ko a ɓangaren lahiya ko yawan mace-mace, wannan jarraba ce da Allah yake jarrabtar bawan shi musulmi da su. Jarraba ce da Allah yake jarrabtar bayan shi da ya halitta a nan duniya. Annabawan Allah akwai wanda sun yi rashin lafiya, sun yi fama da cututtuka daban-daban, amma duk lokacin da Allah ya jarrabe su da rashin lafiya ko cuta, to suna koma ne zuwa ga Allah, sannan su nemi magani da waraka a wajen Allah madaukakin sarki, sannan su ɗauki matakin da shari'a ta ba su damar su ɗauki irin wannan matakin. Na daga cikin mafi shaharar annabawa waɗanda suka yi fama da cututtuka da rashin lafiya akwai Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Amma lokacin da ya samu kanshi cikin wannan halin na rashin lafiya, Allah ya ce: "Wa ayyubu idh nada rabba anni massani yadur wa anta arhamur rahimin." Annabi Ayyub addu'a yayi, ya ce: "Ya Allah, cuta ta shahe ni, ina fama da rashin lafiya, kai ne ubangijin da yake duk wani mai tausayi tausayi da jinƙai, da haka ina neman ka warkar da ni ka bani lafiya." Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana daga cikin ababen da Allah ya ba da labari game da shi a Qur'ani, yake cewa: "Wa idza maridtu fa huwa yashfi." Idan na kwanta bani da lafiya ko ina fama da matsala, to a wajen Allah nake komawa, Allah shi ke warkar da mutum, a wajen shi nake neman lafiya. Haka dukkan sauran annabawa har zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, a duk lokacin da yake fama da wata cuta ko wani rashin lafiya, to yakan nemi lafiya ne a wajen Allah. Da haka musulunci ya nuna cewa ba wanda yake warkar da mutum daga cutarka sai dai Allah shi kadai. Sannan kuma musulunci ya yi ma umarni da kai riko da sabubba da neman magani, amma ta hanya wadda musuluncin ya tsara, kuma ta hanyar da musulunci ya yarda da ita. Shi yasa Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa: "Inna Allah anzala da'a wad dawa." Da cuta da waraka dukkan su Allah madaukakin sarki yake saukar da su. Wa ja'ala li kulli da'in dawa'an. Duk wata cuta sai da Allah ya sanya mata maganin da yake warkar da ita. Ko dai ka san wannan maganin ko baka san shi ba, amma duk wata cuta da Allah ya saukar, to ya saukar da maganinta. Da haka sai Annabi ce: "Fatadawu wala tatadawu bil haram." Ku je ku nemi magani idan ba ku da lafiya, amma ku yi hattara, kada ku nemi magani cikin abin da yake haramun ne. Kenan wannan hadisin ya nuna cewa idan mutum baya da lafiya, musulunci bai hana ka ba ka yi riko da sabubba, ka tashi ka nemi magani, Amma Annabi ya ce a hirɗinka kada ka nemi magani ta hanya haramtacciya wadda Allah madaukakin sarki bai halatta ta ba, wadda Allah madaukakin sarki bai yarda da ita ba. Shi yasa wata rana aka zo aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, mutum ne baya da lahiya, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, shin zai iya shan giya idan ya zamanto giyar tana maganin cutar da ke gare shi? Annabi ya ce, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fi ma hurrima alaykum." Allah bai sanya warakar ku ba a cikin abin da Allah ya haramta. Da haka yin magani da duk abin da yake haramun ne, ko da an ce yana magani, to musulunci bai yarda da wannan ba, saboda Allah madaukakin sarki ya haramta shi. To ballantana a samu mutum idan baka da lahiya, ka je kana shirka, ka je kana sabon Allah, kuma wai kana son ne ka samu waraka, kana son ne ka samu lahiya. Kamar misalin mutanen da idan ba su da lahiya suke rudewa, su zamanto rudaddu, su rinka zuwa wajen bokaye da 'yan tsubbo, su rinka zuwa wajen 'yan duba da masu bugun ƙasa, ko masu cewa suna aiki da ruhanai, ko masu cewa suna da wani siddabaru ko wani karatu da suke karantawa wanda ba karatu ba ne da shari'a ta yadda da shi, sai su ce suna magunguna da shi. A da galibi mutane an zo matakin da da yawa daga cikin mutane sun fahimci hatsarin zuwa wajen bokaye. To amma yadda duniya take ci gaba a yanzu, su ma bokayen sun waye. Yanzu bokanci irin wanda ka sani a da sai dai ba ƙauyen boka, amma su ma bokayen suna ƙoƙarin tahiya da zamani. Idan salo ya canza, su ma su canza salo. A da boka in kana so ka gan shi, sai ka zo cikin kasurgumin daji inda ba 'yan adam, can cikin wani bakin daji, ko ka isko shi ƙarshen gari cikin wani ɗan matsatsen ɗaki ko wata 'yar bukka. To yanzu bokaye da yawansu sun ci gaba, an koma bokanci wanda yake na zamani. Yanzu ga gidajen talbishi, akwai gidajen talbishi da yawa wanda za ku suke tallata waɗansu mutane da sunan cewa masu magani ne, wanda idan ka tsaya ka lura da kyau kuma ka san menene tauhidi, ka san musulunci, za ga cewa kawai bokaye ne ake talla. Malamai a kira su da sunan malamai, ko wani lokaci a kira su da sunan masu baiwa, ko a kira su da sunan masu duk abin da ake iya kiransu. Za ga ana tallar su a gidajen talbiji, a ce malam mai kaza ne, wannan mai kaza ne, a rinka gudo biduka, nan yana hudda aljannu, nan wani ya zo bai da ƙafafu ya yi mai magani, wani ya zo da makauta ya warke, wani ya zo bai aihuwa ya samu aihuwa. Ana tallata su a gidajen talbiji, kuma a ba da lambobi, a ce ka ɗauka ka kira, za a magance ma matsalarka. Da ka kira mutunan ka ce ni wane wane ne da gari kaza, sai ce matsala kaza gare ka, ai kana da shaidanu kaza ne, ai ko kana da aljannu kaza ne, ko matarka ce ba ta da lafiya, zai rinka baka waɗansu labaruka. Aka wannan ba sai an gaya maka cewa boka ne ba. Amma cikinsu a yau waye zai hito ya ce ma shi boka ne? Saboda malamai sun karantar da al'umma cewa bokaye arnawa ne, bokaye kahirai ne, bokaye ba musulmai ba ne, haramun ne a zo wajensu. To sai zama da su ma yanzu da malanta ake kiransu, ko a hito da sunan maganin gargajiya. Amma kuma abun ban mamaki shine za ka samu duk fahimtar mutane da suke cewa sun fahimci musulunci, waɗannan mutanen na yaudarar su, suna sa su sabon Allah, suna ɗora su akan hanyoyinsu na bokanci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad, ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, duk wanda ya zo wajen boka ko ɗan duba, wanda idan kayanka sun ɓace ko an maka sata zai ce ma suna wuri kaza, ko mace ce ta jima ba ta yi aure ba, ya ce ai dalilin da ya sa baki aure ba, wane kaza da kaza da kaza ne aka yi miki, gashi mun gano mun yi duba. Ko kuma a canza sunan dubar a ce malami yana istikhara. Duk wanda za a ce maka istikhara yake yi, a daina wahalar da kai, kawai bokanci ne yake. In dai istikhara ta musulunci ta shari'a, wani baya wani istikhara. Istikhara wadda manzo Allah ya zo da ita, kowa shi ke yi maka shi, shine istikhara. Kai sallah raka'a biyu, ka karanta addu'a istikhara a cikin abin da kake so ka aikata, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Amma a ce ga wani malami shi aikin shi istikhara ne, ko ga wani malami ne Qur'ani yake karantawa, amma wai idan dabbobinka sun bace wajen shi kake zuwa, shi zai maka duba ya gaya ma a yanzu da ake magana dabbobinka suna wuri kaza, je ka kamo su, nan duk bokaye ne, kar su bata maka lokaci. Annabi ya gani cewa kuma duk mai zuwa wajen yan duban nan Kuma suka gaya ma magana ka yadda, to ka yi ridda, ka kafirce ma Alƙur'anin da Allah ya sauka. Ba wai ka gaskata su ba, ko tambaya suka yi maka, ko tambaya kai musu, suka gaya ma wani abu, ka je ka yi tambaya kawai, kwana 40 Allah bai karɓar sallar ka. Wannan hadisi ne a Muslim. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya zo wajen ɗan duba, fasalahu an shay, ka tambaye shi game da wani abu, to lam tuqbal lahu salatun 40 laila, kwana 40 ba karɓa maka sallah. Za ga mutum ne musulmi baya da lahiya, yana fama da cuta, sai a ɗauke shi a kai shi wurin wani mutumin da za a ce wai akwai abin da ake mai wanda yana mai ko sallama haramun ne ya yi ba. Za a ce an hana mai sallama sai ya hita cikin wannan yanayi, ba za a sake mai sallama ba. Ko ku je wajen mutum a ce ɗan uwanku baya da lahiya ko yana fama da matsala, a sa ku yanke yanke, a je a nemo rago, a je a nemo bunsu, ko a je a so kaji, sai an zubar da jini sannan Allah zai warkar da wannan mutuna. Wannan duk aikin bokaye ne, ba aikin musulunci ba ne. Abin da ya ban tsoro ma saboda wannan, yanzu bokaye bokancinsu ya kai inda kana wata ƙasa suna wata ƙasa, ko kana wani gari suna wani gari, daga can ake ma aiki. Mutum ne zai karye, ya samu kariya, sai a ce mutum yana Maradi ko yana Zandar ko yana Agadez, kai kuma kana Nyamai ko kana Tawa, sai a ce shi daga can zai ma ɗori, kawai waya za a kira. Wani irin hankali ga mutane da yasa suke gaskata irin waɗannan mutane? Babu irin abin da ba za a saka ba. Wani lokaci a ce wai a bai ce yi komai ba, wai kawai arwalla ce aka ce yi. Ita arwallan me yasa aka sharɗanta ta? Ba za ka tambaye kanka wannan ba? Ko a ce idan za a yi maganin, in akwai mata a wurin sai sun bar wuri. Kai hankalinka bai isa ya nuna ma ba akwai lauje cikin nadi. Me ya sirrin da in za a yi magani a ce banda mata a wurin? Amma saboda da yawan mu idan ba su da lahiya, kamar kusan rasa hankalin mu muke. Mutum za ka yi shekaru kana sallah, kana azumi, kana ibadodi daban-daban, amma da zarar Allah ya jarrabe ka dan ya gwada imaninka, jarraba kaɗan, kariya, kariya, so nawa ake kariya ɗori? Wanda idan ka zo aka yi ma ɗori, galibi sukan ce bai wuce kwana 40 ka warke. Saboda jarraba kwana 40 sai ka je ka rasa imaninka. Ko abinda kwata ɗaya, shekara ɗaya. Akwai wanda sun yi rashin lahiya shekaru 10, 15, 20, kuma sun haƙura ba su saba ma Allah. Amma da zarar mutum ya samu kariya sai a ce ai yanzu wai an waye, ba sai an je likita kariya ba, ba sai an je a yi ɗori ba, kana gida kwance za a yi maka ɗori. Ina muka samu wannan in ba harkar tsubbu da bokanci ba? Ko a ce wai mutum ya yi hatsari, wani ƙashi ya ɓace, sai a ce mai ɗori zai yi kiran ƙashi. Wannan shirka ce, aiki ne da sihiri da shaidanu. Mi zai, wace addu'a ce za ka yi da za ta shawo ƙashin? Mutane da suke zuwa wajen bokaye, suke zuwa wajen 'yan tsubbo, suke zuwa wajen masu sihiri, waɗanda suke lalata musu aƙida don kawai neman waraka da neman magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu idan mutum baya da lafiya addu'a ake mishi. Ko da ruqya, a musulunci ba a yi mutum ruqya kana wani wuri yana wani wuri na daban. Duk wanda za ka yi ma ruqya dole yana gabanka za ka yi mai. Wa illa idan kana iya mutum ruqya yana nesa, to shikenan ka zauna ɗakin ka kai ma duk duniya ruqya, kowa ma ya warke. Me yadda kana wahalar da mutane a buɗe clinic, ana wahalar da mutane suna buɗe hospital, ka ce za ka zauna gidanka za ka yi addu'a duk wani marashi lahiya a duniya ya warke. Musamman wani lokaci idan rashin lahiya ya yi tsanani, mutane sun nemi magani, an yi likita, an yi likita, maimakon a koma ma Allah, akwai hanyoyi na musulunci wanda idan ana neman magani za a karanta Qur'ani, za a karanta addu'o'i, hanyoyi na musulunci suna nan, amma sai a saki wannan sai a koma bokaye. Sai a ce ai an gaji, an yi likita, an yi likita, an yi likita, da an yi likita ba a warke ba, shine uzurinka na zuwa wajen bokaye. Musamman waɗannan masu harkar ɗori, in ka ɗauki ɗarinsu da kyar ka samu biyar da ba mushrikai ba ne. Saboda duk waɗansu masu ɗori da kyar, in dai ba na likita ba, da kyar ka samu wanda kawai aikin ne yake ba tare da karanta wani abu ba. Da kyar ka samu wanda za a ce kawai kanikancin ne iya, ya iya ya sha kafar ne ya mai da kashin ya koma ya ɗaure ya ba da magungunan da za a sha. Masu yin wannan suna da ‘yan kaɗan ne, amma da yawansu za a ga in sun gama ɗore akwai karatun da suke. Karatun nan ba ƙur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Mene ne suke? Sauransu sunayen kiran sunayen aljannu, ko kuma waɗansu karanta wani nau'i na gatana wanda baya da asali. Shi yasa annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, inna ruqa Wattama'ima wattiwalata shirkun. Manzo Allah ya ce gatana da ake yi ana karanta wa mutum idan baya da lafiya, surkulle na tsohi da mutanen dauri da ake yi na kiran sunayen aljannu da makamantansu. Annabi ya ce da wannan da harkar layu da sihirin soyayya, manzo Allah ya ce dukkan su shirka ne. Ka kare ka je ka ba mushriki hannunka, shine zai ma karatu, ya yi ma addu'a, ya toha ma, ya baka lafiya. Alhali a matsayin ka na musulmi, kuma ba mamaki bayan ka tashi ai sahu ka zo masallaci. Wanda wannan abubuwan ya kamata mu koma ga hankali, musamman harkar ɗori. Ni a harkar ɗori yanzu ban ga wani abin tashi hankali. Babu irin kariyar da za ka yi wanda likita zai gagari likitoci a yau, babu ta. Ba cewa muke duk wanda yake na gargajiya bai iya ba. In mutum ɗori yake na ya kama ya sha, ya mai da ƙashi, ya shafa magunguna wayanda shari'a ta yarda da su, ba matsala ba ne ka je shi. Amma dai waɗanda muka sani a ƙasashenmu, in ka ɗauki 100 cikinsu, da kyar ka samu biyar wanda ba shirka suke yi ba. Amma kuma kullum mutane ne cincirin da su wai ya san abin birgewa, wanda ya ƙware ɗori, kana wata ƙasa yana wata ƙasa sai maka ɗori. Ina abin birgewa ne? Ko a ce wai kiran ƙashi yake. Yanzu dan Allah, wanda ka zo da shi da ƙafa karye a wajen mai ɗori, daga nan a ce mai ya tashi ya tahiya, kawai ya tashi ya juya baya ya tahiya, kai hankalin wannan zai yarda magani ne wanda yake na al'ada da aka saba? A ce mutum ya zo karye, akwai wanda yake ce mai ya kai dan uwan shi a karye, ana aje sai mai ɗori ya ce shi tashi tsaye, kawai sai ya tashi, ya ce she bakin kowa, ya she bakin kowa, ya dawo. Sai ya ce mishi to za ka ba da jika 100 kaza. Ya ce shi kun baya da. Ya ce mishi to ba zan iya tashi ba kuma. Kuma wallahi haka aka bai ƙara tashi karo na biyu ba. Kai yanzu wannan kanikanci ne na ɗori ko harkar shirka ce da su? Harkar shirka ce da su. Amma haka mutane suke zuwa suna lalata addininsu, musamman idan an yi ma wani ya warke. Mu mutanen ma abin da ke kuɗin su kenan, ce ai wane ya je ya samu lafiya. Daman waye ce ma baka samun lafiya? Idan Allah ya tashi jarrabar ka, za ka iya zuwa wajen waɗannan mutanen ka samu lafiya. To amma ka gaya min, za ka mutu ka zo wajen Allah ko ba za ka mutu ka zo ba? A lokacin za ka gayi me yasa ka je bayan ya hana ka gayi. Daman ba wanda ya ce ya je wajen bokaye ba ya samu biyan buƙata. Musulunci bai ce ba ya samu ba. Saboda me? Tana iya dacewa da daidai kaddara Allah ya kaddarta ka warke, ka warke, ka je wajen bokan ta daidai da kaddara ka kenan. Ba wanda ya ce ya je ba ya samun magani, ba ce ba iya samun waraka ba, amma cewa kai musulunci bai yarda ba ka je wajen boka ko dan sihiri. Annabi da ya hana a yi magani da giya, akwai cututtukan da in ka sha su, in ka sha giya, in kana su za ka warke. Ya san da haka, amma da yake ita giyar haramun ce, sai ce haramun ne a nemi wani magani da ba wannan ba. Wato kada ka aikata haramun wajen neman magani, shine manufa. Ba wai cewa akai ba ba iya samu magani. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud wata rana ya zo gida, sai isko matar shi ɗaure da wani zare. Sai ya ce mata, "Mene ne wannan?" Ta ce ta je ne an mata addu'o'i, aka ba ta, aka toho, aka ce da sarkafa. Sai ya ce, "Ki sani, ku 'ya'yan gidan Abdullahi dan Mas'ud ba ku da buƙatar ku shirka da Allah." Sai ya kama shi ya cire, ya ce, "A gidana ba za a yi shirka ba." Sai ya ce mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Surkulle da tohi da ake yi na gargajiya, wanda ake karanta abin da ba Qur'ani ba, abin da musulunci bai yarda da shi ba, ya ce mata Annabi ya ce wannan shirka ne. Sai ta ce mishi, to amma ai ta saba ba ta da lahiya ta zo wajen Bayahude ya yi mata karatu ga ijiyarta, kuma ijiyar ta warke. Ya ce yau ta aikin shaidan ne. Daman ban ce miki ijiyar ba za ta iya warkewa, amma musulunci ya hana ki zo can. Shi ne abin hanin kawai. Da haka mutane su ji tsoron Allah. Idan kai musulmi ne, ka tsaya ka kiyaye musuluncinka. Idan baka da lahiya, ka ɗauki mataki wanda musulunci ya yarda da shi. Ba wanda ya ce kar ka nemi magani, ka nemi magani, amma kada ka saba ma Allah wajen neman magani. Wallahi akwai mutanen da aka saba kai su wajen bokaye, kuma suka mutu a wajen bokaye. Mutum nawa aka yi ma wannan? Ka je ka ɓata imaninka, ka lalata imaninka. Duk abin da bokan zai ma ba zai hana ka mutuwa ba. Kenan ƙara ka dogara ga Allah, ka nemi hanyar da Allah ya yarda da ita ta neman magani, wannan zai sa ka tsira duniya da ainihin lahira. Musamman kamar yadda na gani a yanzu akwai gidajen talabijin da su ne masu tallar waɗannan bokaye. Yanzu akwai wani gidan talabijin da suke ce ma Tauraro. In dai kana kallon yanzu ga irin waɗannan bokayen ana ta tallar su, kuma ana ba da lambobi, kuma mutane kira suke.
Domin me? Wai suna neman biyan buƙata. Mutum ne bai aihu ba, yana son aihuwa. Kaji mutum yana tallan magani, ya ce duk wata cuta a duniya in ka zo nan za ka warke. Mai gaskiya sai ya wannan magana, ka ce duk cutar da mutum gare shi in ya zo wajenka zai warke. Wani ɗan adam ne akwai duniyan nan a yanzu wanda Allah ya ba shi ilimin duk cututtukan duniya? Wani ɗan adam ne? Amma haka muke zuwa mu lalata imaninmu, mu lalata addininmu, a karɓi kuɗinmu, sauranmu ma a danhware mu. Dan ka'idar su in ka kira sai a ce ba za a fara aiki ba sai ka turo kuɗi kaza. To ga kuɗin nan ka tura sun tafi kenan. Ka warke oho, baka warke ba oho, ba inda za ka gani balle ka kuɗin ka. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.